Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 43. Hindu, wallahi kin kada idan cikin Husna ya zube, na rantse da Allah sai na baki mamaki. Yanzu ma ba zan ƙyale ki ba, zan nuna miki wace ce ni, zan nuna miki ina da kuɗi da izza ke aiki wallahi. Bata rufe baki ba 'yan sanda suka shigo, ku tafi da ita ku nuna mata iyakarta. Su Siyamu da Sugura na gani aka ja nan ne aka wurga ta a mota. Kallon su ta yi fuskar ta a daure take, kowa ya kama gaban shi. Dan dama ba ta dake musu. Ɗakin ta ta shiga ta yi wanka, zuciyarta na zafi, bata so Husna ta ji abin da suke tattaunawa ba. Tana gama wanka ta fito a gurguje, ta saka kayanta ta fita zuwa ofishin 'yan sanda. Nan ta gaya musu zargin da take akan Hindu kuma dalilin dawowar da surukarta London duk saboda Hindu. Nan kuwa aka tura wa Hindu da abin da ake zarginta, ta ce ita ba za ta yi magana ba sai ta ga Modibbo. Dole aka kira shi, ga shiga ta sannan ta ce, ka zata wani abu ne kai, na san zaka iya rabuwa da ni amma ba za ka iya rabuwa da yaranka ba. Ko da yake ai Sadiq ne ɗanka wanda Mahmud yake kiran shi da ɗan shi. Allah ya nufa kai ne zaka haife shi amma bai deserve zama ɗan. Idan kana son na yi magana ka sanya masu riƙa ta maida mun Naija, a can za mu yi komi, amma ta kuskura na ci gaba da zama a nan tabbas cikin yarinyar nan zai zube. Ku ba ku mamakin ta yaɗanku ya bata daga fita ƙofar gida sai labari ba. Dariya ta kuma sannan ta ce, kun taho kun bar yara ƙanana a kamfanin da asibiti, ku kira su mu ji ko wayar su tana shiga. Kin san taya na tura kwarto ɗakin ki? To shawara ɗaya ku sake ni na yi tafiya ta, sai ku gode wa Allah tunda cikin yana raye. Shi ko shiru suka yi. Abba ne ya sa aka sake ta, bai ce mata komi ba. Har ya zo za ta shiga motar su ya ce mata, na jima da sanin wace ce nake aure amma ba ni da hujjar kama ki tunda baki bari hujjar. Matsalar ba ke bace kika aikata hakan, sa ki ake, kuma na san ba babanki ba ne, ko ma waye zan kama shi. Ina gan faɗar haka ya ja bakin shi bai kuma cewa komai ba, dan ya lura shedancin ta yafi ƙarfin shi. Matsalar da yake samu dangane da kamfanin shi da aka rufe ashe kwacewa aka yi. Ummi duk zafin ranta sai ta ji ba za ta iya cewa komai ba saboda sun baro Faiz a Naija. Tun da Hindu ta yi magana take kiran su layin ta ki shiga. Babban tashin hankalin su ta ina za su bi da Hindu, dan da alamun tana da wanda suka tsaya mata. Sake ta suka yi dan ba su da shaidar kama ta. Haka ta yi tafiyar ta ko ta yaranta ba ta bi ba. A hankali nake buɗe idanuna tare da salati a bakina. Sauke shi ne akan Ummi da take sallah. Ammi tana zaune riƙe da Hisnul Muslim. Wash Ummi, na kira sunanta a hankali. Tashi Ammi ta yi tana ta, sannan Asma'u, ya jikin naki? Limshe idanuna na yi, hawaye suka zuba. Shafa cikin na yi sannan na sauke sirritaccen ajiyan zuciya. Ammi, wallahi cikin nashi ne. Sanya min hannu tai a bakina tana murmushi kafin ta ce, mun sani, Allah ya raba lafiya. Kwalla ne suka shiga zubo min masu zafi. Taya komai yake zuwa min a karkace, taya komai yake zame min tashin hankali. Wayyo Allah na, rana zafi inuwa ƙuna. Siddiq, ina kake ne? Yaushe zaka dawo gare ni? Ko ka manta kai ne inuwar gajimare na? Ya Allah ka duba muraici na ka dawo min da shi lafiya. Ya Allah kai ne masanin sirrin ɓoye, Ubangiji ka biya min haƙƙina. Wannan ita addu'o'in da nake ina shishshekar kuka, ban rasa komai ba, sutura, abinci, amma in ce na rasa happiness ɗina, ta ya zan ji daɗin rayuwar? Zuwa kusa da ni Ummi ta yi tana matsa min kafa na tare da jin ciwon halin da nake ciki. A yau ta yi da nasarar tara dukiyarsu, duk komai nasu na gida Naija babu. Ɗazun ta yi waya da Muhammad yake gaya mata abin da ya faru, shi ma yana gudun hijira domin sai da aka kai mishi hari kamar za a kashe. Shi yasa ya koma ya tafi Lagos. Jibi insha Allah zai wuce Canada inda cibiyar arzikin Jauro yake. A halin yanzu Modibo bai da komai nashi na kansa sai inda Ummi ta kawo shi, duk wani kadarorin shi sun tattara ta hanyar amfani da sayin ɗin shi. Zuwan Hindu da ma wani takardu ta zo ɗauka kuma ta samu, domin tana samun takardun har da wanda Jauro ya bani. Tana ɗauka ta ba wa Sugura ta saka a gurinta. Lokacin da aka sake ta a ofishin 'yan sanda gidan ta dawo ta kwashi yaranta da takardun suka koma. Bakin cikin ta guda ɗaya da ba ta samu damar sace takardun kamfanin Jauro da na Jauro Aviation Industry ba shine ta yi bakin ciki, domin idan ta sace takardun shine zai iya ruguza familin Modibbo baki ɗaya. To bata samu ba, gashi ta fawwala wa kanta bankala.
Kwana na 5 suka sallame ni, tausayin kaina nake ji sosai tunda abin ya faru na daina zama a cikin su, sai na koma can swimming pool na zauna na yi ta tunanin rayuwa ta ya haka komai ya zo min cikin kyaftu da bismillah. Rayuwar mu ta koma baya, domin ko jiya da na ji Ummi da Ami suna hirar wulakancin da aka yi wa mutane a Modibbo Estate, ba a cewa komi. Baki ɗaya an tozarta komi da kuwa, babu kuma jin labarin kowa ba da ɗan ana ta lafiya ta sai Faiz da ya zo Ummi ta sama mishi aiki a nan asibitin shi ya ƙi, domin ya ga kamfanin shi na nan ta fi kawo atimin nasara, sai ya ajiye aiki ya kama kamfanin shi kawai. Wani irin gata suka ɗaura a cikin jikina, domin tun da na samu matsalar nan ake sayayyar kayan bebi. Duk inda aka san zan sanya na farin ciki nan ake kai ni. Idan za a yi bikin ba da award na red carpet, haka bawan Allah nan zai kwashe mu da su Amina da Fatima mu je mu yi ta kallo. Har gida ake zuwa min awo, ba a kai na asibitin saboda gata. An yi an yi Ummi ta gaya mana ajanda na bebin taki, don haka muka bar wa Allah sanin shi. Addu'o'in da take bani na sha tare da tofa cikin uwa uba a zakar ba dare ba rana. Cikin na da wata 7 ta shirya min kaya muka nufi Saudiya, ta kai ni na yi dawafi tare da addu'a sosai. A nan muka yi umara tare da zaman jiran in haihu a nan. Wannan aikin banza ne, zuwan ki London bai yi amfani ba tun da kin kasa yin abin da ya dace. Kin san girman darajar takardun da kika bari kuwa? To bari na gaya miki, nan gaba yaron da Husna za ta haifa shi ya fi kowa arziki a ƙasar mu. Buri na lalata arzikin Zuhura domin da ita Modibo yake bunƙasa, idan babu ita kowa gurgujewa zai yi. Na yi haihuwar asara sai wasu takardun marasa ma'ana. Haka Alhaji Adamu ya yi ta zagin Hindu. Duk wasu abu masu muhimmanci na Modibo baya koma nasu. Akawunt ɗin Modibo ne kawai suka kasa kwamushe shi, amma tabbas komai sai da suka tattara. Bata rai ta yi tana kallon Debana kafin ta ce, me ya kawo ki ɗakin John? Ko kin manta kina da aure ne? To kar na kuma ganin ki a ɗakin, maza fita. Da sauri Debana ta fita tare da sauke ajiyar zuciya dan da mamma ta kama su. Tana shiga yana fitowa daga ban ɗaki ɗaure da tuwon. Zama yana kallon mamma, gaban shi na faɗuwa, ce lafiya kika shigo? Ba na son ganin ka da Debana domin matar Abraham ne. Idan kuma na kuma ganin ka zan gaya wa babanku ya ɗauki mataki a kan ku. Andy, ban ji labarin Daniel ba ne tun da ya bar Yola. Shiru ya yi sannan ya taɓa baki kafin ya ce, ai ban san inda yake ba, sai dai mu yi ta neman shi a fon ɗin shi. Shiru ta yi kafin ta juya za ta fita, idanunta ya sauka akan kwararar roba. Juyawa ya yi tana kallon abin kafin fita tana girgiza kai. Lamo na yi tare da sake murmushi ina shafa cikin da yake ta wutsiliya cikin ciki na. Sake shafa cikin na a lokaci ɗaya ya tokare ni. Me kake buƙata, ko yunwa kake ji? To sayan kaina na ji da kuma abin cikin. Zai rayu babu uba, zai rayu babu soyayyar uba, babu gatan uba. Shigowa Ummi ta yi tare da miƙa min abinci. A hankali na tashi zan zauna, ta sanya min fulo a bayana tana faɗa, ni wannan girman cikin ya takura min ki. Baki ɗaya baki da sakat, gashi a kowane skana baya nuna komai. Maza cin mu tafi dawafi, amma tabbas aiki za a miki dan wallahi zaki wahala da wannan abin. Murmushi na yi na fara cin abincin, ina ci na ji ya motsa. Murmushi na yi sannan na ce, Ummi, ni har yanzu ba ku ji labarin Nuru Zaman ba ne? Ummi, ni kam ko gawar shi a nuna min sai na saka haƙuri a zuciyata, amma babu shi babu labarin shi, kiwar shi na caccakar ruhi na. Na kasa yarda yana mace ko yana raye. Ummi, na san ki yin tawakkali na shekaru, amma ni ba zan iya wannan kasadar ba. Ummi, ba ni da juriya akan shi. Allah Ummi, matuƙar ya tafi ya bar ni har abada na ajiye kamar aure. Zama ta yi tare da riƙe hannuna tana mai jin ba daɗi sannan ta ce, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, duk abin da yake gani ko yake ji Allah yana sane kuma yana gani. Shin kina rayuwa ne a turban ba za a jarabce ki ba ne? Ubangiji ya ba mu Sadiq, idan ya amshe shi godiya za mu. Ina son Sadiq, amma ganin irin son da kike mishi ya sa ni jin ashe ni ba komai nake mishi ba. Rike hannunsa na yi na fara kuka ce, namiji irin shi ba a kowane gida ake samu ba. Ummi, ke kin ji daɗin ki, kin haifi waliyi, domin tun yana Kirista yake da zuciyar tausayi. Ummi, zuciyar shi zinariya ce saboda ya amshe ni a matsayin da ban kai ba, ya tallafa wa duniya ta a lokacin da ba mu da hali.
Ummi, yaron ki mutumin kirki ne, ban san lokacin da na faɗa son shi ba, amma tabbas ina son shi sama da yadda nake son kaina. Ummi Sadiq. Rufe min baki ta yi tana murmushi sannan ta ce, wannan shekin da yake ji zaki sa ni kuka fa, tashi mu tafi. Haka na tashi ta ciro min takalmi na na saka sannan muka fito, tana min hira ina amsawa har muka tafi masallaci muka yi sallah sannan muka nufi ɗakin Ka'aba. A nan na yi ta addu'o'i ina gaya wa Allah kuka na. Dawowa na yi na nemi guri na zauna ina sauke ajiyar zuciya. Na gaji da tsayuwar kallon yadda mutane ke addu'o'i ya sa ni yarda Musulunci ya yi min gata, ƙurawa ɗakin Ka'aba ido nai, sannu Husna. Jiyawa ne na kalli matar, riƙe bakina ne na ce, la mama, kuma kun zo ne? Miƙa min Zamzam da dabino ta yi ta ce, ki yi haƙuri, insha Allah za ki haɗu farin cikin ki idan kika yi haƙuri. Kin ga ki nutsu, dan matuƙar kika sanya damuwa a ranki za ki iya haihuwa lokaci bai yi ba. Na bar ki lafiya, sannan ki ci dabinon da bismillah. Murmushi na yi na buɗe goran Zamzam ɗin na saka a bakina da bismillah. Kafin na gama sha matar nan ta ɓace mu. Neman ta na shiga yi ina mai cin dabino. Ina gamawa ne na miƙe ina mamakin abin, sai na yi tunanin ai ta koma cikin masu ɗawafi ne. A hankali nake taka cikin al'ummar musulmai da suke ibada, tsigar jikina ne ya miƙe kawai na shiga jin kamar yana kusa da ni. Dubawa na fara yi babu shi. Ajiyar zuciya na sauke sannan na shiga cikin mutanen ina addu'a don na samu na kutsa cikin 'yar Ka'aba. Kifa kaina ne a ɗakin Ka'aba ina kuka ina gaya wa Allah kuka na. Ƙamshin turaren shi tare da jin hannun shi kan ciki na ya zagayo da kan shi na yana faɗin, "My love for you is true and it is surface the day I first saw you. I love you more than I will tell you." Zaro ido na yi tare da juyawa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.